Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin fashin bakin siyasar duniya tare da Elhaj Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Ɗan gwagwarmayan nan mai kishi tare da jihadin ganin ƙasashen Afirka da ma 'yan Afirka a duk inda suke sun fita daga cikin halin matsi da kuma takura daga Turawan mulkin mallaka. A don haka ne dai a yau ya fito a gaggauce domin yin kira ga al'ummar Afirka, musamman ma mazauna ƙasar Amurka, dangance da zaɓen da za a gudanar a wata mai kamawa na Nuwamba shekarar 2024, wanda za a gudanar da zaɓen tsakanin Kamala Harris daga jam'iyyar Democrat da kuma Donald Trump daga Republican. Shin waye kamata a zaɓa? Elhaj Bubakar ya yi mana fashin baki tare da batun rikicin Gabas ta Tsakiya, wanda a halin yanzu ƙasar Isra'ilawa ta kai ma ƙasar Iran farmaki, kamar yadda za ku ji sakamakon al'amarin a halin yanzu ta bakin Elhaj Bubakar, inda ya amfani da harsuna guda uku: harshen Hausa, harshen Ingilishi, harshen Faransanci. Duk dai a ƙoƙarinsa na ganin ya fahimtar da al'ummarsa domin su farka a gudu tare kuma a tsira tare. To, Ilahu Jalla mai duka ya sa za mu gudu tare kuma za mu tsira taren daga sharrin Yahudawa da muka tsinci kanmu a halin yanzu. Masu sauraro, sai ku biyo mu sau da ƙafa domin jin fashin baki irin na siyasar duniya tare da Elhaj Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurkan. Sai dai kafin nan, muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Elhaj Bubakar, tafaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger bisa kan TikTok da YouTube, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa ya wuni lahiya duk inda kuke a faɗin duniya, waɗanda suke America, waɗanda suke Afirka, wanda suke Europe, wanda suke ko ina, tunda wannan fashin baki da nake duniya ce take shurare a yanzu. Ko ina mutane suna shurare. Kalka ɗauka wai Afirka ne ko na Amerika ne mutane suke bibiya. A'a, wallahi abin ya huce haka nan. Saboda ni da kaina in na tashi na ga irin message kin da yan uwa suke bari, wani in na ji gurin da yake daga inda ya turo mini message kin, abin he bani mamaki. Na ce har ana akwai Hausa, tunda har daga Vietnam ana turo mini, Vietnam, Indonesia, Malaysia, duka ana turo mini, Qatar, ina ne, duk inda akwai Hausawa wallahi suna bibiyan wannan fashin bakin, kuma suka ce suna jin daɗi matuƙa a game da wannan fashin baki da ake yi. To don haka yanzu waɗanda suke nan America su ne suka yi magiya, suka ce da Allah Alhaji Bubakar, muna so a fito a ƙara fayyace mu al'amura a game da wannan zaɓe na America. Mu mun samu kanmu cikin rudani. 'Yan America kenan waɗanda suke 'yan diaspora, wanda suke nan gaba baƙaƙe, musamman 'yan Afirka da suke nan, wa ya kamata su zaɓa tsakanin Donald Trump da Kamala Harris? Shine suke so su ji daga bakina menene ra'ayina a game da wannan zaɓe. Duk da yake na yi magana a game da, na yi fashin baki a game da zaɓen America, ina ga wata ɗaya da ya huce ko wata biyu ne, na yi sosai, na yi bayani a game da zaɓen America da yanda al'amari yake a America, siyasar America yanda take, duka na yi bayani. To amma yanzu a gurguje, ban na so in huce minti 15 saboda karamcin lokaci. Wannan na huto saboda kawai wannan korafi da 'yan uwa suka yi, suka roƙe ni, suka ce in son samu ne in huto in musu ɗan takaitaccen bayani a game da wannan al'amura, saboda sun samu kansu cikin rudani gaskiya, saboda ba san wanda za su je fama ba. To zan yi magana a game da wannan zaɓe na Amerika, kuma zan ɗan yi tsokaci a game da wannan hari da Isra'ila ta kai ma Iran shekaran jiya, sakamakon Ayatullahi Ali Khamenei ya huto ya yi magana. Ai a jiya a hilin Afirka mu farka, ko a yau zan ce da yau da sahi a hilin Afirka mu farka, na muku bayanin cewa in muka samu wani development kuma za mu huto kuma mu ƙara fashin baki a game da al'amuran da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. To insha Allah zan ɗan yi tsokaci a game da shi. To kuma da 'yan uwa wanda na ji a cikin comment waɗanda suke cewa ya kamata da Allah Alhaji Bubakar Ole da a ce ana samu mu kamar rana ɗaya, wannan a ce Lahadi Lahadi kin a ƙara ko da wata rana guda ce a cikin sati, ya kasance kana fitowa rana biyu ko rana uku. To ai wannan.
Ba aiki na ba ne full time. Ina so ku gane yan uwana, wannan ƙoƙari ne muke. Ai kun ji na ce jihadi muke, babu wanda yake abin da ne biyan mu, kuma akwai iyalai ana ci da sauransu, akwai ababe da dama. Wannan Kabiru ba Allah shine yake ƙoƙarin wannan, shi yasa nace YouTube kin ma ku riƙa sharing saboda shi ma samu da ba. Amma ni abin da muke, ni da abin da nake jihadi ne nake fi sabilillah, Allah nake fata ya saka mu da aljannal firdausa a bisa kan wannan abin da muke na wayar da kai na yan Afirka. Wa'an suna tsammani aikin ni YouTuber ne ko TikToker ne, a'a wallahi ban kawai wa'annan saboda a waye ma 'yan Afirka kai. Shi Kabiru muka bashi wannan, shi ma daga can dan uwa Habibu wanda yake da wannan Al'umma TV muka bashi wannan. Duka na ce to wannan ga aiki, kuma Allah ya saka muku da alkhairi wannan jan ƙoƙari da kuke yi, Malam Kabiru da Habibu, duka Allah taimake ku, Allah ya sa mu dace. To wannan shi yasa muka shiga cikin wannan fagagi sakamakon yadda 'yan Afirka kanmu yake cikin duhu a game da abubuwan da suke faruwa a duniya. To sai muka ga ya dace mu ka contribution kinmu na taimaka ma al'ummar mu na yanzu wannan ruri da ake yi na akuta, ana neman incin kai, ana neman incin kai. Mutane su gane incin kai dole sai an tashi tsaye, ba haka ake samun incin kai ba. To wannan shine ya sa mu cikin wannan fagagi. Don haka kenan hutowa kama in ba da timetable in ce kama a sati zan iya hutowa sau uku ko sau biyu. Kun ga kuma hallo in na saba alkawali bai ba, shi kuma musulmi ana son shi da cika alkawali, saboda Allah ya ce aufu bil uqud, Allah ya ce ku cika alkawalikan ku da kuka ɗauka. Don haka kenan kakka ɗauki alkawalin da ba za ka iya cika ba. Wannan ma magiya ce Kabiru ya muni na wannan hili na Afirka Mafarka, na ce to kuma abin yayi, ba damuwa, insha Allah za a yi. To kun gani, to wayanda wayan suna tsammani ko ni nake YouTube kin ma ko wani abu mu muke yi a bisa kan ko mu samu wani abu, a'a, fi sabilillahi ne muke yi. Ayyuka gare mu da yawa da dama, ayyuka da dama gare mu. To ina so ƴan uwa su ɗauki wannan uzuri, amma duk lokacin alƙawalin da na ɗauka muku, duk lokacin da na ga wani abu ya fito mai muhimmanci ko na duniya ko na gida, zan fito in yi bayani. Ba komai ba za ka fito ka yi bayani. Akwai abubuwa aiki na 'yan jarida, su 'yan jarida da abin da ya fito za su watsa su wallafa. A'a, ni ba ɗan jarida ba ne, ni kawai fashin baki ne nake, iya ƙaramin sanin da Allah ya bani a game da al'amura na siyasa na duniya su ne muke hutuwa mu fafasa, ko na addini a cikin ƙaramin cin ilimi da Allah ya ba mu na almajirantaka shine muke hutuwa sai mu faɗakar abin da muka ga ya cancanta al'umma ta sani. To Allah ka samu dace. Don haka zaɓe na Amerika, abin da ya sa waɗansu musulmi suke gani za su je ma Donald Trump, na farko shine cewa bai cancanta ba mace ta yi iko. A ka'idar mu ta musulmi, lalle bai cancanta ba mace a ce ta yi iko ko ta jagoranci al'umma. Namiji shi aka sani shine shugaba a bisa kan kowace al'umma. Zai wahala duka wannan saboda a ƙur'anance Allah ya ɗora namiji saman mace. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, ko ba haka ba? Allah ya ce shi namiji iya saman mace saboda mi? Bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim, ko ba haka ba? Allah ya faɗi, in na yi daidai in ban kuskure ba. Allah ya ce shi namiji iya saman mace saboda falalar da Allah ya yi, ya ɗaukaka namiji bisa kan mace, saboda kowa Allah ya bashi role kin shi dalla society, namiji da role kin shi, mace da role kinta, kowanne da irin abubuwan da Allah ya ɗora mishi. To shi yasa waɗansu musulmi suke ga bai dace ba su je su zaɓi mace ta zama shugaban ƙasa. Kuma Amurka ma da dama waɗanda suke Kirista ne suna ga mace bai kamata ba ta yi jagoranci. Duka addinai, ko Kirista ko Yahuda, ba a yarda ba a ce mace ita ce jagora. Tunda ko sallah ce ai liman ba za a yi ba mace, namiji yake ba da sallah. A cikin gida namiji shine gaba, a komi, a gado namiji biyu gare shi, a komi kenan ba ɗaya ba suke. Walaysa zakar kal unsa, ko ba haka ba? Mace da namiji ba za su zama ba ɗaya, saboda daga halittar su ma Allah ya bambanta. To mu huce wannan fagagi. Yanzu wannan shine hujja ta farko da ƴan uwa suka bujuro mini, na ce eh lalle abin dibi ne. Ta biyu kuma cewa su 'yan Democrat, Party Democrat, suna da wata aƙida na arme na jinsi na LBGT, wannan LGBTQ kin nan, lesbian kin nan da bisexual da sauransu, suna ake cewa LGBTQ plus. To wannan ya saba ma aƙida ta musulmi, saboda Allah ya la'anci mutanen Annabi Ludu, sai da aka ɗaga su sama ta bakwai aka kihe su sakamakon irin alfahasha da suka zo da ita, wanda ba wani a duniya wanda ya taɓa yin ta. To wannan abin su 'yan Democrat sun ba da lasisi a yi shi.
Kuma sun ba da lasisi na a mace ta zub da ciki. Su kuma Republican, in ka ɗauka, akwai ɗan burbushi na Christianity a ciki. Ba a yarda ba mace ta zub da ciki, kamar kisa ne na jariri. Ba a yarda ba kuma hallo arme na jinsi. To wannan shine musulmi suke dibawa. To amma sai ku diba shi Donald Trump da shi da Kamala Harris, yaya ne a al'amuran yake? Kai me zai a rayuwarka a nan ƙasar ta America, ya za ta kasance in Kamala Harris ce ta zo iko ko kuma Donald Trump ya zo iko? Donald Trump na farko baya son musulmi, ya tsani musulmi. Saboda amma a shekaran jiya ko jiya na gani ya tafi Michigan, a nan gashi da suna a nan America, wani state ne wanda ake cema Michigan. To da yake wannan Michigan kin ya je saboda gari ne akwai musulmi da dama. In ka ɗauka Michigan da su New Jersey da sauransu da su New York da sauran da akwai musulmi da dama, akwai musulmi bila adadi. Tunda yanzu America a duniya ba wata ƙasa wadda ake musulunta kamar America. Wanda suke tsammani America kamar kafirai ne bisa san musulmi, a'a, America ƙasa ce wadda a kowace shekara wajen mutanen da suke musulunta sun kusa miliyan 1. Yanzu America a hasashe da aka yi, musulmi da suke nan America sun kusa wajen 40 miliyon na musulmi da suke nan America, 40 million Muslim here in America. Wannan ƙaramin lissafi ne da aka yi a cikin statistics da aka yi, kaɗan ne wannan. Kun gani, tana sun wuce haka nan. To kenan musulmi suna da ta faɗa a cikin zaɓe na America, saboda ka samu wannan ƙuri'a iya saka ka zama shugaban ƙasa a nan America. To don haka shi yasa Donald Trump yanzu sai yake wani ɗan dubara da wayo, sai ya fara tahiya iya kwatanta ma musulmi irin waɗannan abubuwa na aƙida ta Democrat da sauransu. Yi aka waɗansu musulmi bar gurbi suka koya mishi, suka sa mishi aka ai kaga a musulunci an haramta kaza, kai ma ka je ka faɗa haka kaga dan a zaɓe ka. To Donald Trump ya tsani minorities, ya tsani waɗanda suke kankana, wannan wanda kamar baƙi ne, baƙin haure ake cewa komi ko immigrants da sauransu, bai san su, ya tsani baƙaƙe. Kun ga a lokacin da ya iko an yi ta kashe baƙaƙe a nan. Police daga sun samu baki, yanzu ko ka je ka huddo license kin, wannan license kin ka, police ya tsaida ka a nan ƙasa, me yake fara tambayar ka? Your driver license, your gashi da suna insurance, your registration. Zai amsa waɗannan takardu ya diba in komi daidai ne baka ka huce. To a lokacin Trump in ka je ka huddo waɗannan takardu naka a mota, police ya iya halbe ka kuma ya ce kawai bindiga ce ka je ka ɗauko don ka a tante a savi voila, don kenan self defense ne ya kashe ka. Haka aka yi ta kashe baƙaƙe. A cikin shi aka kashe George Floyd. Wannan George Floyd kin da aka kashe shi, kun gani abin da aka police ya danne shi a ƙasa fa. Saboda me aka kashe George Floyd? Saboda wannan $20, $20 ce shi aka ce ko fake ce, ta banza ce, kuɗi ne na banza. Ya je na jabu da ya je ba da shikenan a kanti zai sai wani abu, aka shuna shi da police. Police suka zo da suka kama shi suka kashe shi har lahira. Police kin da ya danne shi a kas, ya danne shi a saman daɓe, ya ɗora gwiwar shi a saman wuyan shi, iya kuka bayan Allah nan, iya cewa lumfashi na iya ɗaukiya, ha, lumfashi na iya ɗaukiya, amma sai da ya kashe shi har lahira ya kai shi. To sakamakon haka aka huddo wannan ƙungiya ta Black Lives Matter, rayuwar baki tana da muhimmanci. Wannan kuma ita ta kai Trump, ta kai shi abin ne ta kada Trump a lokacin da aka yi zaɓe da shi da Joe Biden. Black Lives Matter, nasaru ma suka shigo ciki. To Donald Trump ɗan kabilanci ne, kuma kuna tuna a lokacin da iya shugaban ƙasa ya ce ƙasashen baƙaƙe ce shit hole country ne, ya zage su, ya ce c'est des pays de poubelle, c'est des poubelles, ya ce su waɗannan jibji ne baƙaƙe. Ya tsani baƙaƙe. In a yau ya dawo zai maimaita wannan. Ya tsani musulmi, ya ce musulmi, ya ce dai animals, ya ce su, ya ce dukansu dabbobi ne musulmi. Kamar yadda Netanyahu yake cewa yawanci Palestinawa ke cewa Amalek. In aka ce Amalek, duka kamar dabbobi ne, ya kamata a kashe su. Shi yasa yake ta kashe Palestinian. Kuma da ya zo nan ga ya game da Donald Trump, shi Benjamin Netanyahu ya Donald Trump ya ce zai bashi carte blanche in ya zo. Kuma in Donald Trump ya zo, za su je su yi attaque kin Iran. In aka yi attaquer Iran, c'est la troisième guerre mondiale. Russie za ta shiga, China za ta shiga, kamar yadda na yi bayani a jiya. To don haka Donald Trump zauwar shi a yanzu zai cakuɗa duniya ne, kuma zai yi diviser kin Etats-Unis. Kamar yadda na ce, ƙarhin Amurka shine wannan diversity kin wannan, waɗanda mutane sun zo daga duniya ko ina an zo an haɗa nan Amerika, shi ƙarhin Amurka. Kuma da yawa daga cikin 'yan siyasa Amurka sun san da haka nan. Da haka ba za su yarda ba Donald Trump ya ci, ko da su ne za su yi hanyar da suka yi suka sun kawar da shi. Amma iya da mutane fa, in za a zo a yi zaɓen, abin da nake tsoro a yi shi tsakanin da Allah da sauransu, a saki komai da komai, tana waci, amma zai wahala su bar shi ne, saboda in ya ci zai yi plonge kin Amurka cikin abin ne tashin hankali ne. Kuma wannan hégémonie américaine, Donald Trump iya ci ta kare.
Saboda yanzu kun ga 'yan BRICS da suka tayi jiya, suka yi wannan satin wannan da ya wuce, suka tayi a Rasha, a Kazan, suka yi taro wanda na yi tsokaci a yaukin wannan a cikin hilin Afirka Mafarka. To Donald Trump, kar ku ɗauka wai a'a, tunda shi wane ne kaza kaza, akwai wannan moral kin, akwai wannan ɗan burbushi na imani na cewa babu arman jinsi, babu waye, babu waye, babu ruwan shi. Shi wannan Donald Trump addinin ma bai sha mashi ba kai. Mutum ne wanda yake katon fajiri ne, katon fasiki ne, duka rayuwar shi ta kare ne a bisa kan bullying kin bakaken mutane, a bisa kan rena bakake, a bisa kan kaskanta bakake. Kuma shi yasa nasaru suke son shi, masu kabilanci irin su KKK kin nan, shi yasa suke cewa "Make America great." Menene "Make America great again"? Abin da yake a cikin aƙidar nasaru shine a maida America ta kasance kwarare ne, baƙaƙe a kore su, kuma a yanda aka ga dama da su, a maida su bayu, a maida su second class citizen. That's the ideology of Donald Trump. That's what is mean "Make America great again." That's mean, c'est-à-dire an ce "Make America great again", donc make America white again, a maida Amurka ta kasance horal hwata kamar da, duk a kori baki na haure. Wannan shine ideology kin shi. To don haka duk musulmi da wanda yake minority ne ko krista ne, I urge you to vote for Kamala Harris. Kamala Harris will never discriminate against the black community here in America. That's my advice. Shawarar da nake badawa ga duka wanda suke minority ne a nan ƙasa ta America, ko waɗanda suke musulmi ne ko krista, ku je ku jefa ma Kamala Harris, saboda at least in Kamala Harris ita ci, ba za ta kore ku ba, kuma ba za ta kuntata ma ba rayuwar baƙaƙe da 'ya'yanku da ku da kuke na rayuwar ku ba ta cikin barazana. Wannan shine shawarar da nake baku waɗanda suke tambaya ta, saboda wannan kafa, wannan fashin baki da nake, wallahi abin sai ya baku mamaki. Daga ko ina ana kira na a faɗin duniya, Indonesia, Malaysia, kai hadda Vietnam. Nace akwai Hausa, suka ce akwai 'yan Kamaru Hausa, 'yan Chadi, 'yan Najeriya da yawa suke ta kira na, suka ce a Hausar Mu TV suke bibiya kowace ladi, suka ce suna tsaye suna jire a ɗora Hausar Mu TV su ji fashin baki na siyasa ko ta duniya ko ta wannan. Shi yasa suka ce kullum he ku riƙa yin siyasar Afirka, amma abin da ya shafi South America, North America, Alhaji Bubakar ya kamata a ce a. Shi yasa nace fashin baki na siyasa ta duniya da ta gida, nace ku ma za a zo wajen naku na 'yan South America kin, wata ran za ku ji fashin baki na South America insha Allah. Tunda wannan shi kamar makaranta ce, darasi ne ake ɗauka. Eh, shi kanshi Kabiru mai gabatarwan, ai shi student ne, ya ƙare ma yanzu, shi kanshi ma ya ƙare jami'a, kuma political science ya karanta shi wannan dai wanda Kabirun da yake gabatarwa kin. Eh, to shi ma wannan ne political scientist ne. To da haka kenan wata ran ko ni ban huto ba, shi ma ya huto ya riƙa dan ba da dan abubuwan da ya sani shi ma. To abin da shawarar da nake ba da shine kenan, duka waɗanda suke ‘yan uwanmu, tous nos frères qui vivent ici aux États-Unis, ceux-là qui sont de la diaspora. Pourquoi je vais parler en français? Parce qu'il y a des gens, ils ne comprennent pas Hausa et ils suivent vraiment cette chaîne-là. Ana musu traduction ne. Et il y a des gens qui comprennent l'anglais, raison pour laquelle j'ai parlé un peu l'anglais en ce qui concerne l'élection américaine. Je conseille tous mes frères africains de la diaspora qui sont ici. Il faut aller voter pour Kamala Harris, pour vos enfants et pour votre émancipation ici aux États-Unis. Parce que Donald Trump, vous le connaissez très bien. Hein? Son premier terme, là, qu'est-ce qu'il a fait aux Noirs? Il a tué beaucoup de Noirs. Hein? Donc il faut aller voter pour Kamala Harris. Il ne faut pas se dire que non, voilà, parce qu'eux, ils ont cette idéologie des LGBTQ, raison pour laquelle on va aller voter pour Trump. Trump ne va jamais changer. Et il ne va pas arrêter la guerre au Moyen-Orient. Il va même donc compliquer les choses parce qu'il a dit, dès qu'il gagne, il va arrêter donc le processus nucléaire iranien et cela va essayer d'anticiper donc la Troisième Guerre mondiale. Parce que la Russie et la Chine ne vont pas rester comme ça, bras croisés. Ils vont aider l'Iran et ça serait très compliqué. Le monde, donc, ne sera plus comme avant. Voilà la raison pour laquelle, donc, je conseille à mes frères qui sont ici d'aller voter pour Kamala Harris. Voilà. Donc, for all people from diaspora here in America, I urge you to vote for Kamala Harris for president because Donald Trump, he is a bigot. He hates black people and he will never, ever change his idea towards the black community here in America. So vote for Kamala Harris. That's my advice. To wannan shine abin da ne a harshe na Ingilishi da harshe na Hausa kuma da na French.
Abin da ya sa hasashen da nake muku a game da wannan zaɓe, kuma insha Allah muna fatan Kamala Harris ta ce. Ina gani ita za ta, saboda deep state ba za su bar zai wahala. Kuma tana yiwuwa a je a yi shi ma tsakani da Allah, fair and square, wannan ita Kamala Harris ta lashe zaɓen, saboda yanzu mutane da yawa suna nan musulmi suna duka za su je mata. Ya tafi Michigan yanzu waɗansu musulmi wanda suke bar gurbi ne, ba su san komai ba, jahilai ne, suna cewa a Donald Trump ya ce in ya ci zai tsaye da yaƙi na Iran. Donald Trump ba zai tsaye da yaƙin Iran ba, saboda shi ya rantse iya ta Iran ba za su samu makamin nukiliya ba. Ya ce a cikin kamfen kin shi ba a yi ba sati guda fa, ya ce ma Isra'ila su je su yi bombarde kin site nuclear na Iran. Joe Biden a nan na jinjina ma Joe Biden. Joe Biden in ba don tsohon shi ba da ya tsuhuwa wata ran iya mantuwa da sauransu, wallahi da ba abin da zai sa ma a sa Kamala Harris kin. Tunda Kamala Harris tunda America abin da ake tsoro ba a taɓa zaɓen mace president kenan, shine waɗansu suke da shakku tana yiwa da wahala a zaɓi mace. Amurka, est-ce qu'ils sont prêts pour une femme ta zama president? C'est ça le problème, c'est ça le dilemme. Wannan shine dilemma kin. That's the dilemma, because in America some people, they think that a woman cannot be president. So that's the problem. So we don't know, huh? But I urge you to vote for Kamala Harris. Wannan shine abin da nake so in huto in tsokaci. Ayatollah Ali Khamenei ya huto ya yi bayani a game da hari da aka kai don ka Isra'ila ta kai, ce harin bai yi tasiri ba, amma duk da wannan ya ce za su ƙara diba su gani, saboda an ce ko mutum biyu suka mutu ko mutum huɗu suka mutu. Sun kai hari ne a bisa kan warehouse inda ake kirkiro waɗannan drone skin nan Shahid. Wannan drone skin nan shine Iran take kirkirawa tana tura ma Rasha a yaƙi na Ukraine, kuma shine wannan Shahid kin Iran tana taimaka mu waɗannan ƙasashe na AES kamar su Mali da su Burkina Faso da Niger. Ina ga mu ma ba za mu rasa wannan Shahid kin ba na Iran. To sun kai hari a wannan inda ake kirkira waɗannan jirage mara matuƙa. To kuma hallo sun kai hari a cikin warehouse inda ake stoke kin waɗansu armaman na Iran da sauransu. To wannan guraren ne suka buga, aka ce an samu rashi na rayuka ko guda biyu ko guda huɗu. To amma dai za mu ci gaba da bibiyar al'amuran kamar yadda na ce muku a jiya a hilin Afirka Mafarka, muka ce duk in akwai waɗansu abubuwa muhimmai za mu huto kuma mu tsokaci. Kenan insha Allahu a sati tana yawa in huto so uku ma ko so huɗu in wannan in buƙata ta kama. Kenan ina lallashin yan uwana waɗanda suke neman in ba da in riƙa hutowa a sati ko so biyu ko so uku. Kun ga wanga sati wajen so uku na huto, sakamakon abubuwa sun yi ta faruwa waɗanda in na ce bari zan yi sai ran Lahadi in zo hilin Afirka Mafarka, awa 2 ma ba za ta raba ni ba da fashin bakin wannan. To shi yasa sai nake rage ma kaina aiki. In akwai muhimmai al'amura to kenan dole zan huto, tunda fashin baki daban yake da labari. Fashin baki ne zan huto in yi. Kenan dole ne sai na tsaya na yi nazari, na jibo can, na jibo nan, na hasaso abubuwan. Kenan a lokacin nan iya gwargwado kuma sai a yi bismillah a ce to ga abin da mu muke tsammani kaza kaza. Tana yiwuwa mu yi kuskure, yan adam ne, amma yawancin lokaci ana dan hararowa abubuwan da suke faruwa kuma ana dacewa. To yan uwana, ina jan kunnen ku waɗanda suke nan, kada ku shiga cikin wannan cewa a waye waye ku je ku jefa ma Trump. Wallahi in muka jefa ma Trump sai mu nadama. Kuma Trump bai isa bai gyara wani economy ko ya yaƙi China, bai isa ba ya yaƙi Rasha. Dan haka Trump in ya hau Gabas ta Tsakiya a yanzu ma zai ƙara ba Isra'ila ƙarfi. Biden ya danne Benjamin Netanyahu fa. Duk wannan abubuwa da kuka ana ta yi, wallahi ya zo da sauƙi saboda 'yan Democrat kin ne. Amma Republican babu ruwansu da musulmi wa, sun hi tsanan musulmi. A lokacin Republican aka je duka wannan duk ƙasashen wayannan aka tattaku aka lalata su na musulmi. Kuma da hannun waɗannan munafukan ƙasashen musulmi kamar yadda nake faɗi, su Saudi Arabia, su Qatar, su Emirates, su wani manyan munafukai ne, amma su ma tasu ta kusa zawa ƙarshe, munafucin su ya kusa zawa ƙarshe, saboda yanzu Iran ta kai ƙarhin da ta kai inda shi yasa sun rasa yadda za su yi yanzu. To Allah sa mu dace. Dan haka wannan shine ɗan uwa tambayar da kuka yi a game da zaɓe na America. Ina kwansayi ku ku je ku jefa ma Kamala Harris. Allah ya san abin da yake zuciyar ku. Ku da kuka je ku jefa ba dan saboda LGBTQ+ ba kuka yi, kun yi shi ne saboda maslahar ku ta rayuwa da ta iyalan ku a nan. Saboda Donald Trump in ya hau, wallahi rayuwar baƙaƙe tana cikin hatsari, da ta minority da ta musulmi. Allah nake gaya muku. Dan haka ku je ku jefa ma Kamala Harris. Kal wani ya zo muku zancen wani economy, wani wa, duka sai yan for problem. Okay, so that's my advice for all the immigrants living here in North America concerning this election, this upcoming election of November 5th. Don kenan wannan shine abin da zan iya faɗi insha Allah. Abin da ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuban harshe da shedan. Allah ya san abin da yake zuciyarku. Hadisi na manzan Allah, manzan Allah ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli mir'in ma nawa. Duk abin.
Da yake zuciyarka Allah ya sani. Allah san ce contre LGBTQ+, Allah san ce contre wannan avortement, Allah san ce contre kaza, amma Allah san abin da yasa ka je ka jefa ma Kamala Harris, duk da baka yarda ba da shugabancin mace, ai baka yarda ba da shi, Allah san baka yarda ba da shi, amma gara shugabancin wannan na macen wannan da shi wannan Donald Trump kin wannan gara, saboda Donald Trump in ya hayo, al'ummar baƙaƙe ta shiga uku, musulmi sun shiga uku, 'ya'yanmu ma sun shiga uku. Alakwal 'ya'yan nasaru za su riƙa bullying kin 'ya'yan baƙaƙe. A yanzu haka suna yi, amma da yake Democrat ne, uwayensa suna jin tsoro saboda akwai doka da oda. Lokacin Trump in ya zo, da ce zai ba police ne carte blanche, sai ce police har da soja zai ba immigrant gida-gida waɗanda ba su da takardu, ana iya aka kashe su ma, babu ruwan shi. Kun ji abin da ya ce ma Afirka shit hole country, banana republic. Ya ce 'yan Haiti, 'yan Haiti, ya ce suna nan suna cin rats, cats, they eat dogs, they eat cats, they eat rats, because he hates the black people. So I advise you, my brothers and sisters, to vote for Kamala Harris. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.